Don't worry, ki haƙuri. Kin ji? Ki haƙuri. Za mu ci gaba da farko. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Be strong. Be strong. One second. Be strong. Be strong. Sorry. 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 Be strong. Kin ji? Be strong. Be strong. Be strong. Sorry. Vendors da muka kawo da za su mana wannan ayyuka, zan ce kusan 100% ba mazauna ne wanda muke tare da su a nan Kano ba. Mun kawo su daga nahiyoyi daban-daban daga cikin ƙasar nan. Dalilin yin haka ba wani abu ba ne ko don mun raina namu vendors da muke da shi, a'a. Mun yi haka ne saboda su yaran su ga sabbin fuska a cikin hidimansu. Wanda muke da su a Kano tabbas sun san fuskokinsu kuma sun yi mu'amala da su. Kuma wannan abu ne da nake so in musu surprise da zai kasance sun ga sabbin fuska a cikin hidimarsu da zai ƙara musu hazaƙa a cikin wannan hidima da za a yi, ya ƙara musu farin ciki a kai.
What lessons are you already teaching your children about life, even at their young age?
Tabbas mukan sanar da su su koya haƙuri, kuma wannan haƙuri ya ƙunshi abubuwa da dama. A cikin haƙuri discipline yana shigowa sosai, saboda haƙurin shi karan kanshi discipline ne mai ƙarfin gaske. To in ka koya ma yaro haƙuri, kuma ka koya masa zamantakewa, kuma ka koya masa sanin cewa wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, to ka dasa mai wani foundation ne a rayuwarsa wanda duk lokacin da ya yi abin da ya kamata zai tuna kuma zai gode maka. Kuma ba komai zai haifar mai da wannan ba sai wannan haƙurin. Shi haƙuri abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Za a iya faranta maka ma a baka haƙuri, a baƙanta maka a baka haƙuri. Kuma za a iya maka abu intentionally a testing ɗinka a gaya za ka yi kuma a baka haƙuri. To muddin aka ga kana da wannan haƙurin, za ka winning heart ɗin kowa da kuma iya zamantakewa.
If your children watch this video years from now, what would you like them to know about how you feel right now?
Abin da nake so su sani, ina son su, Abba yana son su, su ne farin cikinmu, su ne
abin alfaharinmu.
Yauwa, su ne farin cikinmu, su ne abin alfaharinmu, kuma muna ƙaunar su sosai sosai.
Wannan gaskiya ne. Kuma su san cewa wannan mun yi abu ne, mun yi shi ne daga zuciyarmu ba daga bakinmu ba. Kuma soyayyarsu ce ta kai mu ga yin haka. Su sani cewa inda ba wannan soyayya ba za ta kai mu ga yin haka ba. Sun cancanta komai da suke buƙata a rayuwar nan, as far as ina da wannan dama kuma ina da shi. To su sa a ransu insha Allahu, Allah cikin hukuncin shi da yardar shi zan yi musu.
Say one short prayer or wish for your children's future.
Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci rayuwansu, Allah ya ba su ilimi mai albarka, sannan kuma ina musu addu'a Allah ya haɗa su da mazaje na gari kamar mahaifinsu.
Yadda ya fi mahaifinsu ba.
Ina musu addu'a ma wanda ya fi mahaifinsu.
To, alhamdulillah.
Allah ya ba su mazaje na gari.
Alhamdulillah, amin. Tabbas ina yi musu fatan alkhairi a rayuwarsu. Daga lokacin da suka zo duniya har zuwansu lokaci da zai kai mu na barin duniya gaba ɗaya. Ina yi musu fatan alkhairi. Kuma ina yi musu addu'ar tsari da kariya. Kuma ina yi musu addu'ar Allah ya daɗa haɗa min kansu, Allah ya kare su, Allah ya cika musu burinsu na alkhairi. Kuma Allah ya raya musu bisa sunna ta shugaba Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina yi musu addu'ar da su kasance a duk inda za su shiga zan yi alfahari da su. Kuma Allah ya tsare su ya ƙara musu lafiya da mu baki ɗaya da sauran al'umma baki ɗaya.
Za su koma da ciki ba?
Akwai ɗan uwansu, that's our last born, mai suna na Muhammad Ahmad, muna kiran shi da Mahad. To Allah bai yadda zai ga wannan lokaci ba. Allahn da ya ba mu shi kuma ya karɓe shi. Mun so a ce yana tare da mu, amma kuma Allahn da ya ba mu ya karɓe shi. Ya fi mu san shi ya karɓe shi. To muna mai godiya da ya kawo shi cikinmu, kuma muna mai godiya da ya karɓe shi a cikinmu. Kuma muna mai addu'a Allah ya ƙara rahama, ya ji ƙanshi, kuma ya kai haske kabarin shi, kuma Allah ya sa maceton mu ne. Da shi ne Mahad kenan. Soyayyar shi ta sa na sa sunana Ahmad, muke kiran shi Mahad. To Allah ya jarabce ni da wannan, kuma alhamdulillah na ci jarabawar. Ya sa min abin da na fi so a rayuwata, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya karɓe shi, ya gaya zan yi. To wannan tawakkali da godiya na ɗauka, kuma ina ma Allah godiya akan haka. Allah ya ji ƙanshi, mu ma Allah ya ji ƙanmu baki ɗaya. Don't worry, ki haƙuri. Kin ji? Ki haƙuri. Ba mu ci gaba da farko. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Be strong. That's the thing. Be strong. Be strong. Sorry. Sorry. Be strong. Be strong. Be strong. Be strong. Sorry.